الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. بعد، mai girma shugaban riƙon wannan jam'iyya da 'yan majalisar ka da dattawan wannan jam'iyya da shugabannin wannan jam'iyya na Gusau, Tsafe, Bungudu da Maru, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah ina so a kai malam, kai malam. Allah shi ke shi ke. Da Allah abin da nake so dai shine muhimmin abin da ya tara mu a nan domin a saurari saƙon abin da muka wakilta muka tattauna a Kaduna, wanda shugabannin mazaɓu na ward 42 da suke Central Zone da sauran shugabanni ba samu halartar zuwa taron a Kaduna ba. Wannan shine wanda ni iso in isar da kaina zuwa gare ku. Abin da zan buɗe da shi na farko shine cewa wasu suna farfaganda kuma suna faɗin abin da a cikin zukatansu wanda suke son ya faru, shine cewa wai shehi zai bar jam'iyyar APC. Yana son faɗa musu cewa wannan su mafarkin zuciyarsu ne da burinsu. Amma shehin nan da kuke gani, Abdulaziz Yari, yana cikin mutum 11 suka dukuna suka yi APC a cikin ɗaki a Lagos. Ga sunan uwayen nata, Raji Fashola na Lagos, Allah ya ji ƙan rai Ajimobi, gwamnan Oyo, gwamnan Ekiti Fayemi, Rauf, huɗu na Osun, sannan sai Adams Oshiomhole na Ondo, na Edo sorry, sannan sai a arewacin, a gabacin kudu, Rochas Okorocha, sannan Abdulaziz Yari, Tanko Almakura, gwamna Gaidam na Yobe da gwamna Kashim. Su 11 su suka zauna ofishin Fashola suka yi wannan kalma APC. A lokacin da muka haifi wannan kalma APC, wanda ke burin ni Abdulaziz Yari in bar jam'iyya, ba mu ko iya faɗa mai sirrin da muke gama bai da shi ba. Saboda haka mu ɗin nan mu 11, tarihin APC har abada bai cika ba ni ba waɗanda mutane. Amma dama sa sun ce in giwa ta faɗi, sai ka ga mai takobi, mai adda, mai wuƙa, mai kakaci. Magana cewa ni in gina gida in bashi, to ina so mu sani cewa ƙila sun tarihi na ba. Ina so su zo Mafara su gane su wane ne Ƙayatawa. Saboda haka wannan mafarki ne. APC mu muka haife ta, za mu gina ta, kuma da izinin Ubangiji kurakuran da aka yi a cikin ta za a gyara, kuma za ta kuma kawo gwamnati in Allah ya yarda. Abu na farko kenan. Abu na biyu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kullum ana cewa yana son duk abin da kace ni shaida ne, zai ce a je a bi doka. Yana son abu a zuciya dai, amma idan abun bai bi doka ba zai ce a je a bi doka. To ran da aka zo nan ba karɓi Matawalle shigowa cikin wannan jam'iyya a matsayin baƙo, A cikin wannan jam'iyya ta APC, mun zata zai nemi 'yan gari domin su nuna mashi ya gari yake. To amma wani wanda a can Abuja, wanda bai iya shigowa ko da garin su ya siyasa a yanzu, yana son ya shuka rudani ma shi gwamna, ya shuka rudani ma APC a jihar Zamfara, ya shuka rudani a APC ta ƙasa. To muna son mu gaya mashi, rudanin da ya shuka aka samu matsala a 2019 a cikin wannan jihar ta Zamfara, wallahi tallahi billahi ya kai ƙarshe. Wanda ke cewa ya rasa ne baka musu na yadda, amma to an yi ɗan warin kuma an yi ƙarshe a jihar Zamfara. Ina so ya gane, ya duba da akwai sirri da ya duba layin mutanen nan, dukkan su mutanen shekaru 1998. Wasu suna nan, wasu ba sa nan. An haifi wasu rayu suna nan. Saboda haka mun shirya ma kaidi ne da makirci ne, kuma Allah zai tusa shi da mun bi, mun saurare shi, mun yi mai biyayya, mun yi mai aiki, ya cimma nasarar da ya cimma a siyasance da mu. Ni Abdulaziz Yari, akwai wani ɗaya daga cikin ciyamomi wanda baya nan na local government, ana kiran shi Abubakar Salare, mu muka fara buga mai poster a 1997, ni Abdulaziz Yari. Saboda haka mu mun san abin da muka yi ko mashi, mu mun san abin da ya mana, amma mun roƙi Allah ya bi mu da abin da muka yi, shi kuma Allah ya bi shi da abin da ya mana. Abin da ya sa na kawo maganar doka, abin da ya sa na kawo maganar doka, a lokacin da aka zo aka karɓi Matawalle, kowa idan yana bibiye yana ganin zaman da muka yi a Kaduna, mun tattauna cewa za a zo a karɓi Matawalle shigo jam'iyyar APC, saboda in aka gama za a zo a zamna domin a tsara yadda jam'iyya kamata ta yi. Amma ba a yi ba, sai aka zo aka ce an rusa jam'iyya matakin ward, matakin local government, matakin jiha. Da muka koma Kaduna sai muka gaya Mai Mala, a'a, ka yi kuskure. Wannan shine kundin jam'iyyar APC. Babu inda ya ba Mai Mala Buni ikon cewa ya rusa kowa. Babu inda ya ba wani ikon cewa a zaɓi wani a rusa shi, amma ana iya aiki akan fahimta. To ba a yi wannan fahimta ba. Saboda haka ni na ce ban yarda da rusawa da aka yi ba. Duk tsarin da aka bi na zuwan Matawalle mun yarda da shi ban da wannan tsarin. Amma abin da aka yi alkawari, a zo a zamna a fahimci juna domin a yi tafiya tare, ba a yi jayayya ba. Amma in jayayya za a yi, wai kamar su ya jayayya mutane nan. Idan jayayya za a yi, kundin tsarin mulkin nan bai ba kowa dama haka ba. Shugaba Buhari na cewa duk abin da za a yi a bi doka. Dokokin APC suna cikin wannan littafi. Duk wanda ya karya wannan dokar, ba mai da'a ko ba za mu saurare shi ba. Kuma ko shi ne ba. Saboda haka Mai Mala, abin da kai kuskure kai. Waɗannan da ka sa a matsayin mutum uku, wanda taɓa sani aka rage jam'iyyar mutum uku ba mu taɓa sani ba. Sannan ka ɗauki waɗanda ba su da ko katin jam'iyya ka ce ka ba shugabancin jam'iyya, ba taɓa sani aka haka ba. Mu da muka kafa jam'iyya, abin da ya sa muka je muka yi APC a Lagos, wani dattijo ya ce za a yi haɗaka, amma an yi kwamiti na mutum 86. Kwamitin mutum 86 ɗin nan yana gani ba zai iya haifar da abin da ya kamata ba, amma mun gwamnoni 'yan kaɗan ne, mu je mu zamna mu hito da tsari. Abin da aka ba kwamitin nan shine Cewa ya hito da sunan da za a mana shi a cikin wannan merger ta ACN da CNPP da CPC. Ya hito da logo, ya hito da abin da ya hito da manifesto na jam'iyya. Sai suka ce to suna jin tsoro kada cikin mutum 80 da wani abun nan a yi samun takaddama, wasu ma kila a taya su ji PDP da sai su abin da ya ci nasara. Amma ku gwamnoni yan kaɗan ne, ku ne kamar fuskar jam'iyyar nan. To ku je ku zamna, ku hito mana da tsari, ku kawo mana a matsayin proposal. Kuma abin da ya faru ke, muka je muka zauna mu 10 a matsayin gwamnoni, mataimakin gwamnan Yobe wanda ya fi minista a yau, shi ya wakilci Gaidam don Gaidam baya nan ya yi tafiya. Muka zauna, aka kawo proposal, muka tsara, muka ɗauko, muka kawo ma ainihin kwamitin Tom Ikimi, muka tattauna kuma aka amince da wannan suna APC. To ashe komai yana da tsarin aka yi shi. Da ba tsari ba doka, sai a ce mu je mu yi jam'iyya. Amma sai aka ce mu yo mu ba da shawara. Muka yi, muka ba da shawara, kuma cikin sunaye guda biyar da aka bayar, aka aminta da wannan sunan kalma APC wadda ta fito daga wurin. Saboda haka an yi mata constitution, an mata tsari, babu son rai, babu son zuciya. Abinda a ƙa'ida shi ya kamata yi, wanda ba ƙa'ida ba ba zai ma yi. Rigima ce ake son a kawo, wanda mu ba ma shi ra'ayin rigima a yanzu. Amma ba rigima kuma ta taso cin mata ke sai mu tsaya, amma ba mu fata. Saboda haka wannan tsari mu shugabanninmu suna na har ran da aka yi congress kuma aka zaɓi sabbin shugabanni. Abinda bayan an yi wannan abin, ni na yi magana da malam, ya sa yi haka? Ya ce a'a, babu komai. Ya ce akwai. Zan je yi jama'an bayani cewa akwai. Ya ce babu damuwa, idan Allah ya sa aka dawo sallah za a zamna. A taƙaice ma ya ce an ɗaga congress saboda al'ummar jihar Zamfara, shi yasa aka ɗaga, sai an zamna a yi tsari saboda za a ci gaba. Na ce na yadda, amma duk da haka ne zan je in yi ma al'umma bayani domin san me ake ciki. Saboda haka bayanin da ake nan, an ce idan an koma hutun sallah za a zo a zauna a yi tsarin da ya kamata. Saboda haka in an yi, za ku saurare mu, ku ji abin da aka yi, kuma za mu dawo mu tara ku haka mu muku jawabi domin a san layin da za a ɗauka insha Allah. Amma kira na anan shi ne, ina so ku san cewa muna nan cikin jam'iyyar APC daram dam dam. Mu ne muka yi jam'iyyar nan 2015, Buhari ya ci zaɓe. Mu ne muka yi aiki, Buhari ya ci zaɓe a wannan jiha 2019. So wani ya zo ya ce yana ganin bare kula wanda, wallahi ina rantsuwa da Allah, wanda ke burin hitan mu bai APC ba a 2015. Kuma wallahi bai Buhari ba, ni na sani. 2019 bai yi ma APC jihar Zamfara fatan alhairi ba, kuma by extension bai yi ma Buhari fatan alhairi ba. Idan ni kira shi cewa bai taɓa APC ba, wallahi bai kafara. Ana dab da za a yi zaɓe ya kira ni cewa in zo in je mu ga Jonathan, ni da shi, nace har abada. Ranar da za a ɗaura aure a gidan Sani gwamna a Mayanci, waɗanda ke tunawa, ni na tuƙa mota ya shiga a gidan gaba. Abin da nake son waɗanne guda shine cewa har abada ba zan canza jam'iyya ba. Idan ko zan koma gonan mu ta gado in yi noma in ci iyali na, ina nan a cikin. Ya yi ƙoƙari ya ja ni in shiga wata jam'iyya, na ce Allah ya yi mana wa'azi a jihar Zamfara mun gani. Saboda haka ni wa'azin da Allah ya na wa'azu da shi kuma na gamsu. Magana in bar jam'iyya babu. Ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, Ubangijin Al'arshi, mun yi haka shi. In ƙarya ne shi ya hito ce ƙarya da zai. Saboda haka, to Allah mun san makirce-makircen da yake yi, mun san makirce-makircen da yake yi, mun san kullin da yake yi. Amma wallahi tun da mu muka taimake shi, har abada Allah ba zai taɓa shi nasara ba in Allah ya ko da ya yi wani abu da ya gani kamar nasara ne, to sai.
Sai dai ya zamo jarabawa wurin mu, kuma mu'minai ne, Allah ke yin jarabawa. Saboda haka ina kira ga ainihin shugabannin mazaɓu na mazaɓu da ke nan 48 da ke ainihin wannan zone namu na Central, cewa su je da wannan sako ga sauran mabiya da ke gida, cewa muna nan jam'iyyar APC, kuma duk abin da ake yi a jam'iyyance wanda ni nake yi da wanda sauran shugabanni suke yi, in Allah da za mu ci gaba da yi domin kare mutuncin ku in Allah ya. Akwai wani wanda ya ba labari, wai ya ce mashi ka dawo ka bi Matawalle. Ya ce a kan kai da ba kuma APC gaba ɗaya. Ce a ai duk wanda a gehe Abdulaziz faɗa su federal government, to musamman shi federal government ba. Tarihin federal government ta Buhari, wallahi tallahi billahi ba cika sai da Abdulaziz ya yi. Tarihin gwamnatin Buhari ta federal government 2015 14 15, wallahi tallahi ba cika sai da Abdulaziz ya yi. Dalilin shi ne ina cikin 11 na APC, ina gwamna APC, ina cikin kwamitin kamfen na Buhari 2015, ina cikin wanda suka yi delivering ɗin Buhari a jihar Zamfara a 2015. Wannan tarihi ba mai iya goge shi. Saboda haka ya huta, ya huta da kulle-kulle, ba za su yi ba. Abin da ke yi kawai shine gaskiya. Ko ya zo ya bi gaskiya ko ya ɓata abin da shi har abada in Allah ya. Saboda haka ina aika mai da saƙo, waɗanda yake buga ma waya yana da sisa yana minahinci, wallahi ba ta yi. Ka dawo ga hili ɗin siyasa da kai a Zamfara. Kowane tsuntsu, duk wanda kake so ba ka iya musu komai a Abuja, a Zamfara ne ake yi, a mazaɓarka, a rumfarka. Ka dawo, ni ina gida, muna gida, a rumfata, a mazaɓata, a ƙaramar hukumata, a jihata wadda nake tinƙaho da ita. Wanda wata al'umma wadda nake da ita wadda wuce wannan, idan kana da kusa da wannan, ka zo ka haɗa su. Ina kira da kuma ƙarshe ga gwamna wanda ya shigo a cikin mu, mun ce mun aminta da shigo wanda kuma muna barka da zuwa. Abinda an buƙata, ka fahimci inda gari yake sai ka saurari daka. Idan aka sa ka rudani, to za a haddasa maka da matsaloli waɗanda kai baka yi tsammani ba. Amma kamar yadda muka yi ni da kai ka sani, za mu haɗu da al'umma mu yi musu bayani, kuma za a zauna a yi abin da ya kamata. Kamar yadda na ce, Abdulaziz Yari yau, alhamdulillah, na yi gwamna shekara 8. Wallahi tallahi billahi ban da wata buƙata ta zama tare wani face Allah ya biya ta. Sauran bukatoci na wani wurin Allah suke. Ina jin kuna waɗin na shi da ciyaman da wasu abubuwa. Na shi da ciyaman ba zama ake shi a ƙasa ake yi. Saboda haka ba ka da kishiya a matsayina na Abdulaziz Yari a jihar Zamfara, domin ba na takarar gwamna. Kai har da buƙatar komawa gwamna, saboda kai ka yi buƙata da ni da nake da buƙata. Amma idan ka ɗauki ruɗanin wanda ya ruɗe, wanda hasada ta cika ma zuciya, amma mu da muke nan, babu wanda ya musu da cewa kai gwamnan jihar Zamfara ne, babu wanda ya musu kana son shiga jam'iyya, an ce ka shigo, mun karɓe ka, babu wanda ya musu cewa zai yi aiki da kai a matsayin gwamna wanda ya shigo APC. So idan ka samu wannan, ya matsala kuma akwai matsala. To wancan da ke haɗa maka ɗaya da biyu, wallahi hanyar tururuwa ce zai kai kai lalata. Kuma ni Abdulaziz Yari ka san na san shi, kuma kai ma ka san shi. To ka ɗauki biro ka rubuta inda zai kai ka. Amma mu ɗan jam'iyyar APC muna yi barka da zuwa, kuma shirye muke mu zauna a yi tsarin da zai gamsar da kowa, ba a cutar da kai, ba a cutar da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan halartar wannan taro da aka yi. Tuna mini da wata magana wadda ita ma muhimmiyar magana ce.
Ni shugabance shi kuma a cikin wannan jiha. An sani an so a kawo matsala, sai da ACF ta taga da helicopter da gwamnoni a zo a duba me ake ciki. Muka ce a'a, ba matsala, muna nan lahiya. Amma ni na san an so a haifar da matsala, in ji wasu ire-iren shi, domin an zuga 'ya'yan jam'iyyar ANPP a wannan lokaci sai an yi masu abin da baya yiwuwa, domin sun ba mu bill da ni da Gaidam da Kashi cewa sai mun biya su kuɗin arrears ɗinsu da ba biya su na meeting meeting da suka yi a matsayin su NWC, a matsayin su na NEC members. Sun kawo mana bill na biliyan 1 da miliyan 700. Muka ce mun yadda za mu biya, amma ga miliyan 800 mu riƙe tukuna, za a biya mu, sauran ni zan biya. Suka ce sun yadda, amma da aka shigo Zamfara sai suka ce ba za a yi convention ba sai na biya su. Kuma yau shekarar nan na san da kidan kanta. Sai na kira shugabannin su, ya ce a'a, ya ce idan ba a biya su ba to babu ko shakka za su je Abuja su conference. Dama ita ce buƙatar cewa an yi parallel convention, INEC ba za ta yi organize wannan convention ba, kenan babu baca. Ni na nemi kuɗi cikin dare aka biya su sannan aka yi convention. So irin wannan abun sai kai tunanin wanda bai san wanda aka yi ba ya zo yana shige-shige. To haka aka shi wannan APC. Saboda haka wannan ba ɗan APC da ya hau kan sama ba ne, ɗan APC ne da ya hito tun daga tushiya har sama. Saboda haka kowane layi da kowane soko na APC, ni Abdulaziz Yari na san shi. Saboda haka muna kira da shugabannin APC, a tarihin APC ko APP, ANPP wanda Marafa Sokoto ta kawo a jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi, mutanen Zamfara sun shaidi cewa suna biyayya ga wannan bawan Allah kuma suna girmama shi. Dalili shine cewa muna roƙon Allah ya ji ƙan shi gafarta masa. Shine cewa tun tarihin siyasar da ya kafa ta APP, ANPP, APC, ba wata jam'iyyar opposition wadda mutanensa suka yadda suka zaɓa face wannan jam'iyyar nan da ya kawo. Saboda haka mun sani a 2007 an yi zaɓe, shugaba Buhari ya faɗi a Katsina, ya faɗi a Sokoto, ya faɗi a Kebbi, amma ya ci a nan jihar Zamfara. Wannan tarihi yana. Saboda haka waɗanda mutanen ne, ko su ne, ko yannan, ko ƙannansu, ko abokanansu, ko ƴaƴansu, ko waɗanda suka shuga a cikin siyasa, su ne ga sauran wasu wakil ne ba wasu ba. Sai waɗanda Allah ya wa cika, kuma muna roƙon Allah ya gafarta musu. Wallahi da suna da rayuwa da yanzu suna nan, amma dukkan su ga sunan ana ganin su, wasu kuma saboda mayanci ko kuma yadda muka kasa abin kashi-kashi, gobe za ka ga wasu wanda za su fito daga zone ɗin Ƙaura, gata za ka ga wasu daga Gumi, ranar ta za ka ga wasu daga ainihin wannan yanki na Bakura, Maradun da Mafara. Kowa yana nan, ba wanda ya ɗaga ko ina. Saboda haka mutanen wannan yanki na Central Zone, muna godiya ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi mai da ku gida lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, damuwar da wannan ƙasa take ciki, tattalin arziki da tsaro, Allah kai mana magani. Wannan jiha tamu ta Zamfara, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo mana ɗauki na zama lafiya. Allah ka ba mu nasara ga duk abin da muka fuskanta. Wannan haɗaka da muka yi, Allah ya sa ta zama ma al'umma alheri a cikin wannan jiha. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi taimako, ya kawo ɗaukinsa, ya kawo mana arzikin da za a ci gaba da hidimar da aka yi ma al'umma. Kuma in Allah ya yarda, wannan ba wai nan gaba, jibi, gata, anjima ba, na alƙawanta ma kaina har iyaka raina, insha Allah. Kuma ni Allah da ni sani, wallahi ba zai hana wannan ba, kuma zai tozarta wannan ba, insha Allah. Ina son kuma ya gane cewa ni Allah ne nake ma, zan ji kunya Allah ya tashe ni ta tashi alƙiyama ya zo ya ce ka ciyar, ka ba da kaza, don wa ka yi? In ce Allah don ka ne, ce a ƙarya kake. Ina jin kunyar zuwa ga Allah, Allah ya ce ma haka. Wallahi ban taɓa aza wata naira akan hannun wani ba face na yi ma Allah kawai. Wallahi Ban taɓa aza ƙwarar shinkafa a kan hannun wani ba, wallahi ba ce sai don Allah ne, ba don jama'a su bi ni ba, domin jama'a ba su iya bin ka da wata baiwa naka. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa manzon Allah: "Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma da zan baka iko ka ciyar da duk abin da Allah ya baka iko ga mutanen duniya, wallahi Muhammad baka iya daidai tsakanin su da al'umma, walakin Allah Allah bainahum, amma Allah zai daidaita tsakanin su." Saboda haka ina son ya sani burin da yake na cewa ainihin gaba zan bari, Allah nan ba zai sa in bari ba, domin ya san don shi nake. Kun babu wata rana da za a bari. In ina barin wannan abin, to zan bar sallah. Ina son ku san da haka, wannan abun naku ne. Abin da Allah ya bani ni, abin da tsakanina da Allah shine cewa ya bani ta hannuna al'umma sun da shi da tsakanina da Ubangiji, kuma Allah ya san haka. Saboda haka wannan duk abin da Allah ya kawo naku ne, don ku ake yi. Wannan abin da ya rage na abin da za mu yi na maslahar rayuwar duniya, wannan abin da tsakanin mu ne kuma da mu da kawo. Muna roƙon Allah shi mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.